Masu sauraro da jama'ar Kano, muna so mu yi amfani da wannan dama mu gode ma Allah Madaukakin Sarki saboda nasarori da muke samu a harkar shari'a da ta shafi masarautar Kano, wanda shi Aminu Babba Ɗan Agundi ya shigar da ƙara, kuma abubuwa da baya wanda kamar yadda kuka sani sun faru. Kuma yau a cikin ikon Allah mun zauna a kotu, kuma dama abin da muka zo da roƙo ne cewa kotu ta ba mu dama mu ɗaukaka ƙara akan abubuwan da aka yi da muka ga cewar an saba wa doka. To cikin hukuncin Allah, kamar yadda kuka sani, dama mun nemi wannan gaba ne domin 'yancinmu ne, daman mu ce, amma kuma muna da damammaki da yawa. Wannan a ƙarshe muka yi amfani da dama ta gaba wacce take wato wajen miƙa shi record na abubuwan da ya faru a ƙaramin wato a kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja zuwa kotun koli. Kuma doka ta bayar da cewa daga lokacin da ka yi transmission of record ka kuma kawo appeal number, to ita kanta kotun da kai wa appeal ɗin ba ta da hurumi da za ta saurari komai. Kuma cikin yadda Allah mun yi transmission na record jiya, mun samu appeal number ta Supreme Court, kuma mun je mun sanar ma da kotun appeal da cewa tun da mun riga mun tafi babbar kotu da take wato kotun koli, muna so ta dakatar da komai ta saurara, domin babu wani file a gabanta yanzu, komai ya koma gaban Supreme Court. Kuma kamar inda ka sani, ita shari'a dama daga lokacin da ka ɗaukaka ƙara, in dai har kai transmitting record, wato duk abin da aka yi a kotun ƙasa ka ɗaukaka ka kai shi gaba aka baka namba, to fa duk abin da wannan kotun ta yi ta ƙasa fa it is adun, wato kamar an dakatar da shi ne gaba ɗaya. Saboda haka maganar cewar abin da ya faru a Supreme Court ranar 14 ga amin kotun appeal, abin da ya faru ranar 14 ga wata yana nan, to mu wannan za mu iya mu ce ma babu shi da yanzu, domin menene? Mun ɗaukaka ƙara kuma mun yi transmitting record. Sannan ina amfani da wannan dama da Allah in ƙara kwantar da hankalin mutane da su fahimci da cewar fa duk wannan shari'ar da ake yi akan maganar sarki ko masarautar Kano, babu gurin da shi Aminu Ado Bayero fa ya ce shi ne sarkin Kano. Aminu Ado Bayero bai yi ƙara ba ko a zuwa yanzu ko a gun 'yan sanda da cewar yana jayayya da jihar Kano ko kuma gwamnatin jihar Kano ta cire shi. Aminu Ado Bayero bai yi jayayya ko a kotu ko a gurin 'yan sanda da cewar bai so a dawo da Muhammadu Sanusi na biyu ba. Saboda haka ko da mun koma ku shari'ar ma da shi Justice Liman yayi, kada mu manta fa Justice Liman kansa ya tabbatar da cewar dokar da majalisa ta yi ta 2024 tana nan ita ce doka, kuma wannan doka fa ita ce ta sauke wato dukkan wasu sarakuna da aka kafa a 2019. So muna nan akan bakanmu da cewar dokar da take kafa masarautar Kano guda ɗaya ita ce 2024, kuma ita ce doka guda ɗaya wacce har a yanzu hatta kotun ma da aka ce ba ta da hurumi ta Justice Liman, ita kanta ta tabbatar da wannan doka. To daga lokacin da ta tabbatar da doka kuwa, kaga babu wani jayayya akan dawo da akan cire shi Aminu Ado Bayero da dukkan wasu sarakuna da dukkan wasu da aka ba su mukamai, har da shi kansa wato Aminu Babba Dan Agundi, domin shi aikin meka ne kawai. Kuma inda a ce zuwa aka yi aka ce a an cire Aminu Ado Bayero an naɗa wani sarkin a wannan ƙarƙashin doka ta 2019, daga nan ne shi Aminu Babba Dan Agundi zai ce a matsayinsa na king maker ba a shawara da shi ba. Amma ɗaki baya tashi ragaya ta zauna. Daga lokacin da dokar da ta kawo Aminu Babba Dan Agundi aka cire ta aka kawo wata, to kaga dukkan abin da ya shafi Aminu Babba Dan Agundi da sauran king makers da su sauran sarakuna na Rano na Ƙaraye da shauransu na wancan zamanin da doka ta 2019 duka sun tafi. Saboda haka a yanzu kamar yadda nake sanar muku, babu wata shari'a guda ɗaya da Aminu Ado Bayero yake yi ko da gwamnatin jihar Kano ko kuma da Khalifa Muhammadu Sanusi. To saboda haka ta yaya ne ma za a kira shi sarki bayan babu wani guri da suka ko ya kai ƙara ko ya nema da cewar shi sarki ne? Babu ko guda ɗaya. Bai kai gun 'yan sanda ba, bai kai kotu ba, halama kotun da ya kai magana ce ta cewa an rufe shi a wuri ɗayan hana shi yawo, kuma kotu ta ce a bashi ya yawo tunda cirarren sarki ne.